الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 13 ga watan Ramadan, shekara 1441, wanda ya dace da ranar 6 ga watan 5, 2020 daidai. Muna cikin Suratu Shura, za mu tashi akan aya ta 29, faɗin Allah subhana wa min ayatihi ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu a cikin ikonsa bayanin da yake gami da ayoyinsa da ke jawo hankalin halittunsa zuwa ikonsa da kaɗaitansa da cancantansa wajen bauta, ya ci gaba da bayani a cikin wannan sura yana cewa wa min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyin Allah, addalla ala qudratihi wa wahdaniyatihi, da suke nuna zuwa ikon Allah da kuma kaɗaitansa wajen wannan halittun da kuma cancantansa wajen bauta. Khalqus samawati wal ardi, sune wato halittun sammai da ƙasai, su halittan kansu da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu. Wa ma batha fihima, da kuma abin da Allah ya yada cikinsu, min dabba, duk wani halitta rayayye wanda yake tafiya. Dabba kullu ma tadubbu ala wajhi al-ardi. To amma tun da ya ce samawat wal ard wa ma batha fihima, wannan ya nuna kenan wato akwai halittu a sararin samaniya. Wannan a daga baya ne aka zo aka gane cewa a sama akwai wuri zai yiwu a rayu, zai yiwu kaza, zai yiwu kaza. Bal Qur'ani ya nuna mana Allah ya riga ya yada halittu a cikin sammai din, suna nan a raye a cikin sammai din. Yanzu ana bincika ana cewa zai yiwu a rayu, a'a yanzu haka akwai marayayyun, amma ba irin mutane ba ne. Tunda Allah ya ce wa batha fihima min kulli dabba, Allah ya da irin halittun da ya ga dama ya da su a cikin wayannan wato sararin samaniya da kuma cikin samaniya da kuma ƙasa da cikinta. Wannan na cikin ƙasa kadai ya isa mutum aya, ya isa ishara, ya isa ya nuna maka ikon Allah da hikimarsa da buwayarsa, musamman idan mutum ya mai da hankali ga halittun da ke cikin ƙasa, cikin ruwa, tudu da ruwa, irin rayuwarsu, irin yadda suke gudanar da harkokinsu, irin yadda suke tarbiyyantar da 'ya'yansu, irin yadda suke kare kawunansu daga abokan gaba, kuma da kare wato abin nan dajinsu, kare mulkinsu. Wato abin yana da ishara, yana da ban mamaki. Irin yadda suke hayayyafa, ya ake yi, yaushe ne lokacin da suke barbara tsakaninsu, me alamar cewa lokacin barbara ya yi, ya kuma za a isar da sako na cewa akwai buƙatar a yi wannan barbaran. Wannan duka Allah Maɗaukaki ya riga ya wato tsara a tsakaninsu. Kuma duk wata dabba bakuwa idan ta shiga abin nan wato iyakansu, territorinsu, wannan dabbar za a haɗu a yaƙe ta. Kai wato ya kasance wato suna da mashugaba, mazansu da matansu ɗin sun yi ittifaki suna da shugabansu. Akwai a manyan dabbobi, akwai a ƙananan halittu, akwai a tururuwa, akwai halittan zuma, suna da irin waɗannan wato tsari na gudanar da rayuwarsu. Kenan wannan akwai ishara babba.
Allah da ya wa'annan tsare-tsare ga kowace halitta da irin jinsinta da irin rayuwarta, ai ya isa mu ‘yan adam mu mai da hankali cewa eh, Allah mai iko ne, mu sami natsuwa tare da shi, mu samu natsuwa cewa ya isa ya kula da mu, ya isa ya ba mu, ya isa ya kare mu. Wannan dole ne mu yi imani da hakan. Amma wanda bai imani ba to shi asara. Amma aya kam ta bayyana. Allah ya ce wa batha fihima min kulli dabba, dukkan dabba irin halittu Allah ya haɗa su, wanda ake gani gama wanda ba a gani. Akwai halittu da yawa da ba a ganin su da ido, sai da na'ura za a gansu. Kai ɗan adam akwai halittun a jikinka ba ka gani sai da na'urar, kana iya ka taɓa su da hannunka ba ka gani sai da na'urar. Wannan virus na yanzu da ake kokowa a kai, ai ya isa ishara, ya isa dalili, ta kaɗa wa duniya hankali. Da wannan virus ɗin, virus tana da wato wani bataliya, tana da gida ko gari ko ƙasa ko launi ko yare da aka sani, da tuni an murkushe ta. Da makaman da ake da su, da guba da ake da su, da na'urorin da ake da su, ana ji ana gani yana tafiya da mutane. Wannan me yake nuna mana? Ikon Allah cikin halittunsa. Allah shine mai iko kaɗai, sauran halittu halittu ne, in sun so su yi biyayya, in sun ki kuma su yi abin da suke so su yi ga sakamakon. Wa batha fihima min kulli dabba wa huwa ala jam'ihim idha yasha'u qadir. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala akan tara wa'annan halittu zuwa ranar tashin kiyama, farkon su da ƙarshen su gaba ɗaya hada su, idha yasha ai fi waqtin ladhi yasha, ba wai in ya ga dama na cewa mai yiwa ya faru, mai yiwa ya faru, a'a, zai faru tabbas, amma idan lokacin taruwan ya zo to qadir, Allah mai iko ne, la ya'jizuhu shay, la yu'jizuhu shay'un, ba abin da zai gajiyar da Allah. Ba gayyata za a yi muku ba, ba waya za a yi muku kiyama ta zo ba, ba wani ihu za a yi muku wane ku tashi ku tashi ba, a mai so da mai ƙi da waye, duk lokacin da aka ce kiyama ta zo, ku zo filin kiyama, za a zo ba makawa. Yawma idin yattabi'una da'iya la iwaja lah wa khashi'at al-aswat lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Wannan rana in ta zo kawai da an yi kira shikenan sai tafiya, ba zancen ba da lokaci, kawo hanzari ka tura lauyan ka je kare ka, wannan rana ta wuce, kai din ne zaka zo. Duk yadda kake lafiya, rashin lafiya, a'a iyalai ne, aiki, wannan duk babu su ranar. Kawai da an ji kira fita za ka yi, tafiya za ka yi, ba yadda ka iya, haka za ka tsaya filin. Idza ya sha'u qadir, in ya so shi mai iko ne akan yinsa subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukake ce wa ma asabakum min musibatin, kuma duk wani abin da ya same ku, ma nakira min musibatin, wato daga jinsin wani irin cuta da za ta same ku, wani ɓangare na cuta ta kowace irin hanya ta same ku, rashin daɗi, min musiba, wannan nakira tana gama dukkan musiba. Ta fuskar musiban nan a jiki ne, musiban nan a dukiya ne, musiban nan na ɓacin rai ne, na tsoro ne, duk musiba ce. Hatta ma yawan abu ma musiba ne, balle kuma rashinsa. To ku sani duk wata musiba da ta same ku, min hammin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi ma yusibul mu'mina ko aw al muslima min ham, min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin hatta shauka yushaquha. Ba abin da zai samu musulmi, tashin hankali, bacin rai, gajiya ne, tsoro ne, ko da kaya ce za ta soke shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya kankare masa zunubinsa, sai Allah ya gafarta maka zunubinka a dalilin abin da ya same ka. To a nan ya ce duk wani abin da zai same ku min musiba, bacin rai, tashin hankali, halin ɗarɗar da ake ciki, abin da baka so ya same ka daga wajen iyalinka, a cikin dukiyarka, daga makotanka, daga abokan zamanka, daga shugabanninka, Allah ya ce fa bima kasabat aydikum, wannan abin yana samun ku ne wato dalilin abin da hannayenku suka aikata. Yana samun ku ne dalilin abin da hannayenku suka aikata, ma'ana dalilin zunuban da kuka aikata. Alhali ma wa ya'fu an kathir, ai Allah maɗaukaki yana yafewa ma da yawa. Abin da zai same ku din kaɗan ne akan abin da kuka aikata. Ta yi laifinku 10 ne, amma sai Allah ya kama ku akan ɗaya, biyu, uku, sai sauran ya yafe. Wa ya'fu an kathir. Wannan ya nuna kenan mumini bai da asara.
Bayi da asara. Wa ma asabakum min musiba, matuƙar ka aikata laifi, ka aikata abin da Allah bai so, to musiba za ta same ka. Wannan musibar ta kowace irin hanya. Bai yiwuwa a ce musiba ta same ka a ce kuskure ne daga Allah, babu shi. In Allah ya nufe ka da abu, to ɗayan biyu ne, ko ya gafarta maka zunubinka, ko ya ɗaukaka darajanka. To a nan idan musiba ta same ka a dalilin laifin da ka yi, ka yi zunubi, Allah ya kawo cuta, da kensa zunubinka ya kamata a yi maka wato ukuba ko kuma musiba daraja ta 10, sai aka yi maka musiba daraja 1. Wannan makana ta ihu ka manta cewa kai mai laifi ne, sai Allah ya yaye wannan musibar, ya kuma bar wancan guda taran bai kama ka ba. A nan wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahu akram min an yuthanniya alaikum al'uqubata fil akhirah. Allah maɗaukaki ya fi ɗaukaka, ya fi daraja akan wato ya sake muku azaba a karo na biyu a lahira. In har ka yi laifi aka ɗanɗana maka ciwo dalilin laifinka, to a lahira ba za a kama ka ba. Wannan rahama ce daga Allah. Sannan kuma idan ka yi laifin, kamar yadda muka faɗa, laifinka ya kai daraja ta 10, sakamakon da aka yi maka na ukuba a nan duniya, musiba ta same ka daraja ta 1 ko ta 2, takwas ɗin na Allah ya bari. Allah ce wa ya'fu an kathir, yana yafewa. To wannan da aka ɗanɗana maka biyu ɗin a cikin goman, tun a nan duniya an yafe, an yafe maka dalilin wannan ukubar da ta same ka, dalilin ɓacin rai ko talauci ko musiba ko rashin lafiya, dalilin zunubinka. To a nan Allah ba zai tambaye ka a lahira akan wannan guda biyun ba. Takwas da ya yafe fa, Allah ya fi daraja a kan ya ce ya yafe maka a duniya kuma ya ce ya kama ka a lahira. Kenan gaba ɗaya ma an yafe kenan. Dalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Wannan falala ce da kyauta daga Allah. Shine Allah ya ce duk wani abin da ya same ku dalilin zunubanku ne. Saboda haka ƴan uwan mu yi wa kanmu wato adalci, mu ga falalan Allah da rahamarsa da jin kansa. Yau idan kowannenmu idan ya tsaya da kansa a halinsa, ibadarsa, mu'amalarsa, tsoronsa ga Allah, kiyaye gabansa, a cikin 100 nawa kake yi? Waye zai ce na yi 70 ko 80? Cinka babu haramun ko kaɗan? Shanka, zamantakewanka ba wanda kake shiga hakkinsa? Ibadarka babu riya? Duka ne kake yin su cikin ilimi? Iyayenka ka bi su yadda addini ya ce? Iyalanka ka ba su hakkinsu yadda addini ya ce? Makotanka ka kiyaye sharrinka daga gare su? Halittun da aka sa a ƙarƙashinka, mutane ko dabbobi, duk wani abu da Allah ya ce kai ne, ka yi abin da aka nema? In ka duba maganarmu akwai son zuciya, wanda muna so za mu gyara shi, wanda ba ma so muna kushe shi, muna hassada, muna girman kai, muna ƙarya, yaudara, cin haram, karya alkawari, algush. Wanne ne ba a yi? Yanzu idan da don zunubanmu ne, ya dace a bar mu? Ya dace a bar mu a duniya? Mutane Annabi Nuhu zunubi nawa suka yi? Na Annabi Salih, Annabi Hudu, Annabi Shu'aibu, waɗanne zunubai suka yi? Har zunubai nawa suka yi da Allah ya halakar da su? A cikinsu ba akwai wanda ba su da zunubi, a cikinsu akwai jarirai, akwai wanda ma suke cikin cikin gyatumansu, akwai dabbobi, akwai ƙwari, amma da azaba ta zo gaba ɗaya ta gama da su dalilin zunuban masu zunubi. Amma mu yau Allah ya saurara mana. Ai coronavirus karama ce, wallahi kankanuwa ce. Fitinar Boko Haram wallahi kankanuwa ce. Idan har ba a gyara ba, to abin babu kyawu. Allah babu dangantaka tsakaninsa da kowa, ko akwai dangantaka tsakaninmu da Allah? Shine bauta masa, a bauta masa da kadaici. Wannan kuma bauta masa da kadaicin ba wai mun sayi kanmu ne daga azabar Allah ko daga jarrabawa a duniya ba. A'a, In ma ka riƙe addini ma aka ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Wanda ake tsananta musu jarrabawa su ne annabawa. Yubtala al-mar'u ala qadri dini. Ana jarraba mutum ne don ƙarfin addininsa, gwargwadon ƙarfin addininsa. Fa in kana fi dinihi sulba aw shidda ishtudda fi bala'i. Idan addininsa yana da ƙarfi, za a tsananta masa jarrabawa. Wa in kana fi dinihi riqqa, idan addinin ba ƙarfi fa, to yubtala ala qadri dinihi, yadda addininsa yake haka za a jarraba shi. Saboda haka, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. A dalilin abin da kuka aikata ne, tunda ko tuntuɓe, idan kana da imani, wallahi kana tafiya dutse ya buge ka, ka yi tuntuɓe, ka yi losing step, kamar za ka faɗi, ka tsaya, ka buga kanka a wani bango, kana da tsawo, wani guntun katanga ko in ce rumfa, ka zo kanka ya buge, wani abu ya kama ya rage maka riga, wani jini ya fito maka, wallahi wannan duk ba zai zama banza ba, ba za ka yi asaransu ba. Ɗayan biyu ne: zunubinka ne za a kankare, ko darajanka ne za a ɗaukaka. Balle ma nawa aka yi mana, balle mu ce ai yanzu zunubinmu an kankare ya kare, yanzu an yi mana jarrabawa ne. Nawa muka yi? Har yanzu ba a jarraba mu jarrabawan da za a kankare zunubanmu gaba ɗaya ba. Ko kuna jin an yi? Ba a yi ba. Don har yanzu jarrabawa ba ta kai jarrabawa ba. Tunda a cikin jarrabawar ana using opportunity a jarrabawar a saɓi Allah, a jarrabawar za a cuci bayin Allah. An kawo fitinar kashe-kashe, an zo ana kashe-kashe, aka ce ku zo ku kare bayin Allah, aka ɗauki abin tijara. Ko ba haka ba ne? Aka mai da abin kasuwanci, ba a so fitinar ta kare. 'Yan gudun hijira sun bar gidajensu, sun bar garinsu, sun bar harkokinsu, an ƙona musu gidaje, an kashe musu mutane, an kawo su, an tara su a wani wuri matsatse. Aka ce gashi ku zo ku ba su abinci da abin sha, sai aka ɗauki wannan abin kasuwanci, ko ba a yi ba? Abin da ya kamata a ba su ba shi ake ba su ba. Tirela na abinci za a juya a kai wani waje a sayar. Za a je a ajiye a gida, za a dinga ɗiba buhu 20, 30 ana rabawa mutane. 'Yan gudun hijira suna zaune da yunwa. Ba a yi ba ne? To a wannan halin ba a ɗauki abin kwangila ba. Cuta ta zo, coronavirus, yau har yau a Nigeria, a yawancin jihohi, har yau babu tsakani da Allah a yi aikin. A fitar da result, akwai ne, babu ne, babu, a ce akwai. Akwai dama akwai ne. An ce adadin kaza ne, a har na ƙasan kwanakin baya in wanda ya ji ya ji. Shugaban da yake kula da abin na ƙasan suna cewa jihohi da Allah kar su ƙara adadin abin. In ka ƙara abin, samun ka zai yi yawa. Akwai taimako zai zo ta nan, zai zo ta nan, zai zo ta nan. Wane ne aka yi masa gwaji tsakanin da Allah a lokacin da ya dace, aka samu sakamako mai kyawu tsakani da Allah? Nawa aka yi hakan? Cuta ba babu ita ba, akwai ta, mun yadda. Amma ba a bin ƙa'idar da ya kamata a bi a dalilin cutar, don ana so a mai da abin kasuwanci a duk ƙasa. Ban san duniya ma haka ne ko ba haka ba, ban sani ba. To me zai ɗauke musiba? Boko Haram ya zo, an ɗauki abin tijara, an kuɗance a ciki. Wannan corona ta zo, ana so a mai da abin tijara, ana so a kuɗance a ciki. Kenan shin har za mu ce yanzu musibar ta isa? Don Allah, tsakani da Allah, za mu iya cewa, ya Allah, yanzu kam ka jarrabe mu, mun yi imani, Allah, musibar ta isa? An ma jarrabe mu ne? Me muka gani ne? Ba abin da muka gani. Tunda har yanzu ban ma tausayin junanmu a wannan fitinar. Ba a tausayin waɗanda ba su da shi. Mai kuɗi ya danne ya aje, ba zai cire taimakawa wanda ba ya da shi ba. Amma ka je Turawan ka gani, ka je cikinsu su Turawan, an zo an koma abin da ake sayarwa an rage kuɗi, wani ma kyauta ake bayarwa. An rage kuɗin, kyauta ake bayarwa. Don a yi tarayya, musiba ta zo, mu haɗu mu taimaka wa junanmu mu fita daga wannan musibar. Yanzu ba zance in ci riba ba ne. Hanya ka duba daga Sokoto ko Zamfara zuwa Abuja, mai yiwuwa wasu sun gani a media. Mutane aka zuba a mota, mutum 22 A cikin trailer da abinci da mutane da waye, da sunan abinci ne ba mutum, tun daga abin nan Zamfara har zuwa Abuja. Ba mutane ne suke checking point ba a hanya? Me yake sa su bari su wuce a wuce? Ba sa gani ne? Mutumin nan me suke ɗauke da shi bayan an ce lockdown? Sai da aka zo da su Abuja, masu bincike na kan hanya na Abuja wajen shiga ɗin, shi wanda yake tsakaninsa da Allah shine da ya tare su, ya bincika ya gani, ya ce to, sai ya fitar da abun duniya ta gani. Tun daga can zuwa nan road block nawa ne, checking point nawa ne da aka wuce? Kai, ba an samu ba masu uniform suna ɗaukan motoci, suna ɗaukan mata da mutane, fasinjoji suna kaiwa. Mutum ya ga na my family, ya ɗauki mata zai kai su anguwa, na my family, sai ya wuce ya je sauke, ya ɗebo wasu ya kai anguwa, na my family. Har aka ga yawan wucewansa ya yawa, aka ga fuskokin mutane da yake ɗaukawa ba mutum ɗaya ba ne. Da aka bincika, ashe fasinja yake ɗaukawa. A nan Maiduguri Damaturu ma an yi, bayan an ce an yi lockdown, ana zuwa a yi maƙudan kuɗi. Akwai wanda zai ba da kuɗi 80,000, 100,000 daga Abuja a kawo shi Maiduguri, ko daga Kano a kawo shi Maiduguri. Kuma za a yi ɗin fa. Yau bai wuce kwana 2 ba, wani ɗan uwa yake gaya min mota tana tsaye, da ya zo yana tambaya wai motar ina ce, sai aka ce fasinjan Kano yake nema a nan cikin garin Maiduguri. Kuma zai ɗauka ɗin zai fita, in ya je kuma zai ɗauka ya kawo. Kaga bai tausaya wa kansa ba, bai tausaya wa jama'arsa ba. Yana so ya samu 50,000, 80,000 a fasinja guda ɗaya ko biyu. Ya bai wuce ya kashe 20,000, 30,000 akan hanya ba, yana da 50,000. Zai zo bikinsa na sallah hankalinsa kwance, bayan ya ɗebo wa mutane cututtuka, bayan ya saba wa shugabanninsa da suka ce bi wannan ka'idar don a zauna lafiya. Saboda haka, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya faru mu muka yi wa kanmu. Ha, shugabanni ba su da adalci, kai din ne kana da adalci? Wani wanda zai zagi shugaban, wallahi da za a bashi ɗaya cikin ɗarin abin da aka yi wa shugaban, wallahi sai an yi kuka. Ko ba za a yi ba? Irin sanawa ya zauna yana magana, da aka bashi wani matsayi, hatta sallar jam'i aka rasa shi. Sallar jam'i ya daina zuwa. Wai yanzu ya fara ɗan aje abu, wuyansa ya fara kauri, to mutane za su dame shi. Yanzu gara ya sallah a gidansa. Hakkin Allah ma ya kasa, balle na mutane. To subhanahu wata'ala ya ce duk abin da zai same mu dalilin aikinmu ne. To me maganinsa? Takaita zunubi. Kamar da za mu zo mu ji wallazina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahish. Rage zunubi. A san cewa duk zunubi akwai sakayya. In an yi zunubi, a yi sauri a yi istighfari. Kar a yi alfahari da zunubi, kar a ji daɗi da zunubi. Zunubi zunubi ne. Az-zulmu zulmatun yawmal qiyama. Duhu ne, ka zalunci kanka ko ka zalunci wani. Allah ya sa mu gyara. Allah ya ce wa'fu an kathir, kuma Allah yana yafewa ga abubuwa masu yawa. Malam Ibn Ata yake cewa man lam ya'lam annama wasala ilayhi min alfitani wal masa'ibi biktisabihi wa anna ma afa anhu maulahu akthar kana qalilan nazar fi ihsani rabbih ilayhi. Kaji magana. Malam Ibn Ata yake cewa duk wanda bai san cewa abin da aka cimma, abin da ya zo ya same shi na fitina da musibu, in bai gane cewa a dalilin abin da ya aikata ba, sannan kuma bai gane cewa abin da Allah ya yafe masa ɗin ya fi yawa ba, ya ce to wannan mutumin yana da ƙarancin nazari ga kyautatawan Ubangijinsa. Dole mu yadda Allah ya mana kyautatawa, Allah ya yafe mana da yawa. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Inda Allah zai kama mu don zunubin mu, da ba zai bar kowa a bayan ƙasa yana rarrafe ba. Allah madaukake ce wa yafu an kathir wa ma antum bimu'jizina fil ardi. Hakan nan Allah madaukake ce ba ku zama ku masu wato gajiyar da Allah ba a cikin ƙasa. Ai ma'ana ba za ku iya, wato ba za ku iya ku gudu daga kamun Allah ba.
Allah kamunsa ba sai an yi wahala ba, ba sai an neme ka ba. Mala'ika ma ba sai ya wahala ba, balle zatin Allah subhana. Mala'ika fa duniyan nan gaba ɗaya fa kamar kwanon abinci ne, kamar filet ne da ka zuba soup ko abin nan shinkafa a ciki da cokalinka kana ci. Shinkafan cikin filet zai gudu a hannunka ne? Zai maka nisa a gabanka? To mala'ika duniyan nan gaba ɗaya, malamai ke cewa inna duniya qad tabaqi bayna yaday al-aqili ba binisbati lil malak, kamar akwashi ne na cin abinci in ka kwatanta duniya da mala'ika. To ina mutum zai gudu ya tsira? Wa ma antum bi mu'jizina fil ard, ba ku iya tsira, ba za ku tsira ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin, sannan kuma ba ku da wani majibincin lamarin ku daga Allah wanda zai kare ku, wala nasir, ko kuma wanda zai taimaka muku ya tunkuɗe azaba daga gare ku. Na'am.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah da suke nuna cewa Allah shi mai iko ne, sannan shi kaɗai ne ya yi aikinsa kuma ya cancanta abota masa. Aljawari as-sufunul jariya, wato manya-manyan jiragen ruwa da suke gudana a cikin wato ruwa, fil bahri, a cikin tekuna suna yawo, kal a'lam, kamar duwatsu wajen girman su. Ka duba irin yadda jirgin ruwa wato yake ɗauke da wato kaya maƙil kuma yana tafiya akan ruwa. In ka duba wannan akwai ayar Allah. Jirgin ruwa ne wanda shi kansa ɗin akwai karafuna, akwai itatuwa, akwai injuna, ga nauyinsu Allah kaɗai ya san nauyinsa. Sannan kuma abin da zai ɗauka na kaya, jirgi zai tsaya a yi lodin kaya cikinsa har wata, wata 2, wata 3, wata 3 ana masa lodi, sannan kuma ya zo ya tsaya a sauke. Motoci za su shiga cikin kwantena, kwantena, kwantena za a loda a ciki, kamar ka ce kwalin siga ne da aka shirya siga a ciki. Zai tashi tafiya na ɗaruruwan kilometers ko kuma dubbai zai dinga tafiya. Wa yake tafiyar da su? Allah. Shi ne ya ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah wanda zai nuna mana ikonsa, aljawari, manyan jirage, fil bahri, a cikin koguna, kal a'lam, kamar duwatsu suna tafiya. Iska na kaɗa su, injiniya na kaɗa su, wanda babu injin kuma an sa abin nan yadi, an sa yadda zai kaɗa, ko kuma masu iyo, masu wannan tukawa da suke da allunansu wanda suke amfani da shi don wato jirgin ya tafi. Allah ce in yasha, idan da Allah Maɗaukaki ya so, yuskin riyaha, sai Allah ya riƙe iskar. Iska tana kaɗawa ne, za ku ɗin juya abin sai ya tura ku. In kun ji iska yayi haka sai ku juya haka sai ta tura ku. To in Allah ya so sai ya riƙe iskar cak. Kamar yadda zaka ga a sararin yanayin duniya wani lokaci zaka ji gari yayi zafi kum, zaka ga ganyen nima ba ta motsi cak, komai yana tsaye. To hakan na Allah sai ya riƙe iskar cak, kuma kuna tsakiyar ruwan. Akwai wanda zai zo ya motsar da iska a ce kun fita? Fa yadhlalna rawakida ala zahri, sai gashi nan sai su zamanto jiragen sun tabbata akan ruwa cak a tsaye. Waye zai motsar da su in ba Allah ba? Walahul jawaril munshi'atu fil bahri kal a'lami. Aljawar, walahu jawar, yana ga Allah jirage manya manya wanda suke tafiya a cikin ruwa, in ka gani kal a'lam, kamar manyan duwatsu, shine kamar wannan shi ma. Allah madaukake shi, fa yadhlalna rawakida ala zahri inna fi dhalika la'ayat. A cikin wannan fa akwai ayoyin Allah, amma ba kowa zai gane ba. Likulli sabbarin, ga mai yawan haƙuri, ba likulli sabirin kaɗai ba, a sabbarin shakur, masu yawan haƙuri akan bin Allah, yawan haƙuri Akan neman ilimin addini, yawan haƙuri akan abin da Allah ya kaddara musu, yawan haƙuri akan cutarwar da za a yi musu, yawan haƙuri akan isar da addinin Allah ga mutane. Shakur, masu godewa ga Allah akan ni'imar da ya musu. Abin da Allah ya ba su sun yadda, wanda ma bai ba su ba sun yadda cewa ya hana su ne don hikimarsa. Aw yubiquhunna, ko kuma in Allah ya so sai ya halaka su, ya kifar da su, ya dirmiyar da su gaba ɗaya. Me yasa? Bima kasabu, saboda zunuban da suka aikata. Amma Allah rahim ne, bai ya kama mutane don zunubansu a bayan ƙasa. In kaga irin alfasha da ake, wani ma za a hau sararin samaniya ake yi, a jirgin sama tukun za a je a saɓi Allah, wani kuma za a yi bikin a cikin jirgin ruwa. Zamani ya canza, abubuwa suna canzuwa, wai kuma ana neman hanyar ci gaba. Wani abin da ake yi don ci gaba, subhanallah, wannan ci baya ma ai ya kare. Dan adam ya tashi daga ya samu mai kyawu ya ci, ya tufatu, ya san Allahnsa, kuma bai san Allah ba dai yayi abinsa na duniya. A'a, shi ya zai yi ya shagaltar da mutane, ya zai yi ya hana mutane wani tunanin abin da zai amfane su. Sai a cire wa mutane wani nau'i na wasanni wanda ma ba a san kanshi ba, wanda ba abin da zai amfana a cikin al'umma. Ka duba irin games da ake yi, yara suna games, mata suna games, manya suna game, lido a cikin waya, ba dare ba rana, sai a yi ni da wannan. Ko ba haka ba ne? A gyara. A cikin Ramadan, maimakon ku ɗauki Kur'ani ku karanta, maimakon ku tashi ku yi sallah, ku yi istighfari, ku nemi falalan Allah, sai ku zauna awa 2, awa 3 kuna lido a daki. An kira sallah ba ku ji ba, an ji an yi sallah ba ku sani ba, sai can ji mace, ashe ma lokacin sallah ya fa, wallahi. To a lokacin da kuke sallah kuma, saboda kun ɗauki lokaci kun zama mudminin, addict na abin da kuka yi din, a sallan ma lidon kuke gani, game din kuke gani. Kana cikin sallah din game din kake gani, saboda ka jima kana yi, hankalinka ba zai zauna a cikin sallan ba. To a mai da hankali ga ibadar Allah. Allah Maɗaukaki gashi ya yi halittu iri-iri, rahamarsa ne, jin kansa ne. Yanzu irin abin da muke amfani da su na saukin nan, in ba don Allah ya sara jiragen ruwan ba, ina za mu same su? In an ce a mota za a ɗauko, ta wace hanya? Amma cikin jirgin ruwa akan lokaci, namun zai je inda zai je, nasun zai zo inda zai zo. Amma in Allah ya so ya ce in ya sha yuskinin riyaha fa yadhlalna rawaqida ala dhahri, da sai iska ta tsaya, jiragen su kafe, mutanen su mutu, jirgin ya nutse, wa za a kama? Wa zai biya insurance din? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na'am, aw yubikuna bima kasabu wa yafu an kathir, ko kuma ya halakar da su, ya kifar da su saboda zunubin su, wa yafu an kathir, kuma Allah yana yafewa ma ga ababai masu yawa da mutane suka yi, da yawa yana yafewa. Wa ya'lamu alladhina yujadiluna, kuma Allah madaukake ce wa ya'lamu alladhina yujadilun, kuma wa'annan da suke jidali akan ta Allah wajen bauta da neman bata ayoyin Allah, yujadiluna fi ayatina, su san cewa ma lahum min mahis, ba su da mafaka, ba su da makawa, ba su da wurin gudu, duk inda suka yi ba mafarra. Saboda haka su dawo tun yanzu, in ba su dawo ba su jira sakamako. Na'am.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah Maɗaukaki ya ce fama utitum min shay'in, kuma ku sani fa duk wani abin da aka baku, abin da kuke fatan a baku aka baku, abin da kuke gasa da shi aka baku, Allah ya ce ku sani fa mata'ul hayatid dunya, to wani kayan jin daɗi ne na rayuwar duniya, tatamatta'una bihi muddata hayatikum thumma yafni, za ku ji daɗi da shi ne tsawon rayuwanku a nan duniya kuma sai ya ƙare. Duk wani daɗin a nan ya tsaya. Wa ma utitum min shay'in, duk wani abin da aka baku, fa mata'ul hayatid duniya. Wannan abin ka duba ko menene shi, Nau'in abin da ɗan adam ke jin daɗi da shi. Ɗan adam farkon zai fara samun abu, abu uku ne zai fara tunani: me zan ci, a ina zan zauna, me zan sa. Wannan su ne farkon. Ka ci ka ƙoshi, ka suturta al'aurarka, ka samu inda za ka kwanta, to sai kuma me zan hau? To kuna yi wannan kuma kowa da irin test ɗin shi, kowa da irin abin da yake so, kowa da irin siffan da yake so. Ku je kuna ta yi, kuna ta yi, to ku sani fa mata'ul hayatid duniya. In ka gina gida na miliyan 1000, biliyan kenan ba, mata'ul hayatid duniya ne. Idan ka ci abinci na biliyan 1000, mata'ul hayatid duniya ne. A nan duniyar ta tsaya, ba ta da wani riba a lahira. Amfanin abin da Allah ya baka a duniya shine ka sayi lahira da shi. Lokacin da ka ci mai daɗi ɗin nan, to da kada ka kwanta kai bacci, ka tashi kai ibada. Dama mumini yana ci ne don ya samu ƙarfi ya ibada. Ba muna cewa na aqulu li na'isha kuma na'ishu li na'kula ba. Muna ci don mu rayu, mu rayu don mu ci. A'a, na aqulu li nataqawwa ala ibadatillah. Za mu ci don mu samu ƙarfin bautawa Allah. To in ka yi niyyar haka, cin kaɗin ma ibada ce. Bari in sa tufafi, in gode wa Allah da ya ni'imtar da ni wannan tufafin, in yi ado na musulunci ba tare da alfahari ba, ba tare da khuyala ba, ba tare da libasu shuhura ba, to in ka sa kana da lada. Duk wani abin da ɗan adam zai yi a cikin duniya, in yayi da kyakkyawar manufa bisa ƙa'ida, yana da lada. To kada mu manta da wannan ɗin, kada mu dinga bin 'yan duniya a duniyarsu. Wane ya yi, nima sai na yi. Wane ya yi, sai na kure shi, ko sai na yi irinsa. Wannan ba namu ba ne. Meye ne ba a yi ba za ka yi? Meye ne ba a yi ba za ka yi? In a garin nan ne, in a ƙasar nan ne, in a duniyar ne. Yanzu gayar mutum, bari in hau mota latest, bari in hau mota kaza. To ai akwai masu jirgin sama ko? Ko babu? Jirgin sama dai ka san motar da kake da ita dai, jirgin sama dai komin lalacinta dai zai sai motar ka 10 ko? To an yi jirgin saman kuma an mutu an bari. In gida ne, har yau akwai gidan da ba a taɓa yin irinsa ba a garin nan. Har yau ba a gina irin gidan ba. Ya zama mata'ul hayatid duniya. Saboda haka buri, dogon buri musiba ce, daga shaidan ne. Shine Allah yake cewa la yaghurrannakum taqallubul ladina kafaru. Na'am, wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada jujjuyawan kafirai akan abun duniya kada ya ruɗe ku. Kada shaidan ya ruɗe ku, ya bugar da ku, ya fidda ku daga hanyar Allah. Duk abin da ka samu, ka tuna akwai waɗanda sun fi ka, kamar yadda ya kamata ka tuna akwai waɗanda ba su da shi. Saboda haka in ka samu mata'ul hayati duniya din, to ka sayi lahiranka da shi. Mun sha ba da misali, mutum maimakon ya gina gida na miliyan 500 don shi kaɗai ya zauna da matarsa da 'ya'yansa, ina laifi ya gina gida na miliyan 100? Ba zai ishe shi zama ba kowaye? Miliyan 400 nan da ka shigar da su ta hanyar taimakon Allah da bayinsa, ma'ana taimakon addinin Allah da bayin Allah. Ka ɗauki miliyan 100 mana ka gina makarantu da masallatai, ba zai yi ba? Ka ɗauki miliyan 100 mana ka je ka tona bohol. Ka ɗauki miliyan 100 mana ka baiwa mutane jari. Ka ɗauki miliyan 100 mana ka tallafa wa yara marayu da waɗanda suka rasa daman yin abu, kamar waɗanda suke da abin nan rauni na halitta, ka tallafa musu. Wannan abu idan ka yi, miliyan 100 nan da ka yi ɗin shi ne kaɗai zai tsaya a nan duniya. Wannan 400n da ka yi waɗannan ayyuka na alkhairin, sai ka tadda su a wajen Allah. Kuma idan Allah ya nuna maka ladan miliyan 400n nan, sai ka ce ina ma da na sayar da gidana na miliyan 100 ɗin nan, shi ma na shigar a cikin 400n. Wannan dole sai mutum ya yi haka, saboda wancan ɗin dawwamamme ne, wannan ɗin mai ƙarewa ne. Wannan kana mutuwa magada za su yi faɗa, magada za su tashi.
Wannan ya ce shi ga inda yake so, wani ya ce shi bayya so a bashi nan, bayya so a bashi nan, sai dai nan za a bashi, a je a haɗa kai da alkali, a haɗa kai da lauyoyi. Gashi nan kana mutuwa wata fitina ce ta horo a gidanka. Me yasa? Don abin da ka bar musu. Amma makarantar da ka gina akwai fitina ne? Ana karatu kana samun lada. Masallacin da ka gina ana sallah ana samun lada. Jarin da ka bayar ana jujjuyawa, ana ci da iyali, ana godewa, Allah yana baka lada, kana cikin kabarinka. Me yafi wannan lada? Saboda haka kada mu yawaita birge abin duniya wajen ƙalatunsa, wajen tsadansa. Al-iqtisadu fil ma'isha yana da muhimmanci, wato mutum ya tsakaita rayuwarsa wajen neman daɗi. Misali lokacin buɗe baki, wani za a kawo a ajiye abinci kala 10 a gabansa, kuma da kere ci kala uku, kuma gobe ba zai ci a rage ba. Za a zo a ci wannan a taɓa, kaza guda aka sa abin nan cinya ɗaya ya taɓa ya ishe shi, sauran sai a je a zubar, ko a bari ya lalace, ko in akwai almajirai a basu. Gobe da safe in ka shiga wajen wanke-wanke za ka ga wannan akwai menene, akwai wannan a aje, wannan rabi an taɓa, wannan ba a taɓa ba, wannan kaza, haka zai lalace a je a zubar. Gobe kuma hakan za a yi. Ina ma da ka rage zuwa muhimmin abin da kake buƙata. Ka tambayi kanka me ranka yake so a lokacin buɗe baki, sai ka faɗa a yi maka abu biyu ne ko uku, shikenan. Saboda haka kada kyalkyal ɗin ya burge mu, mu sake hankalinmu da tunaninmu akan duniya. Mata musamman wajen burgewa, idan kina da ƙoƙarin ki zuba jari, ki zuba adashe, ki zo ki sayi mota, ki zuba adashe, ki sayi gida, ki zuba adashe, ki sayi gwalagwalai. A wajen biki an ganki da Ingilishi, a 30,000 ne, a 50,000 ne, a wannan kayanta 100,000 ne, agogonta kaɗai makaza ne, kina kaɗawa. Ana zuwa wajen bikin ana kaɗa makulli, wai a san kin zo da mota ne. Ko an zauna a cire waya, wayanta ma na 150 ne, na 250 ne fa, wayanta ma 600,000 ne fa. To sai me? Da ke mai waya 600,000 da ni mai waya na 20,000, ke ma mutum ɗaya za ki kira, ni ma mutum ɗaya zan kira, ko ba haka ba ne? In an buga kira ki zai yi ringing, in an kira ni zai yi ringing. So what is the difference between this and that? Amma saboda buɗe buri na duniya, mata'ul hayati duniya ta ruɗe mu, shikenan sai mutum ya dinga zurfafawa akan wannan. Mai haka ki shiga sahun mata ƴan uwanki da suke taimakon addinin Allah. Za ga mace ma za ta ce, malam ga kuɗi a tona mana borehole fi sabilillah. Jiya jiya ne ko wata za ta je za ta kawo 50,000 na taimakon marayu. Na ce ta kawo, da ta tashi sai ta ƙara 20 ta kawo 70,000. Ka duba, ɗazu-ɗazu nan kafin in shiga wani bawan Allah ya kawo, gashi taimakon marayu 50,000. Kaga sun san cewa akwai lahiran da za a je, kai kuma ka naɗe ka zauna ƙit, sai dai ka ji ana yi. Amma an ce Allah ya ba mu aljanna, amin. A'a, ka rage muryanka, ka rage muryanka. Allah bai ce wannan aljanna an tanada muku ne saboda kun ce amin, ko an ce an tanada aljanna saboda abin da kuka aikata. Wanne ne? Bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka aikata, ba saboda amin ba. Wallahi wasu ƴan uwa tun daga Kotono bara sun tura wani taimakonsu tun daga Kotono, suka ce su ma bari su taimaka da wani abu ko da kaɗan ne su tura ma marayu. Ka duba daga Kotono mutum zai yi tunanin wannan. Abin da ya sa ma shi mutumin ya tuna wata mata ce bara ta ji ana taimakon ta ba su sun aika, shine matar ce ta zo ta same shi ba, ya taimakon marayu da aka yi na bara bana babu ne, shine sai kira ni daga Kotonon. Ka duba yadda mata suke himman taimako. Ƙawayenki, ƴan uwanki mata ne suna wannan taimakon addini. Ran kiyama ga suna cikin sadakansu, suna cikin taimakon marayunsu, suna cikin gina makarantansu, suna cikin borehole da suka tona inuwarsu. Ke kuma kina can a ranar mota da gwalagwalai da kyalkyal banza duk kin bar su a duniya, kina cikin rana. Su suna cikin inuwa, ke baki da inuwa. Suna da haske, baki da haske.
Ƙarshe sai ki ce unzuruna naktabis min nurikum ko? Da Allah, wacce da Allah ki juya mana tunda ke ƙawata ce, ki kalle ni mana in samu hasken ki. Sai ita wannan sai ta ce qila irji'u wara'akum faltamisu. A'a, hasken nan fa a duniya muka samu, ke ma ki je duniyar ki nemi hasken ki. Yanzu zaki so a gaya miki haka? To in ko ba kya so, to ki gane Allah ce wa ma utitu min shay'in fa mata'ul hayatid dunya. Duk abin da aka baku wani abu ne na duniya dan kankani zai wuce. Yanzu aka ce babu kai, babu kai din ne fa ya wuce, sai labari. Wa ma inda Allahi khairun wa abqa. Abin da ke wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ladan da ya tanada wa masu imani, masu aiki na ƙwarai, khairun shi yafi alkhairi, wa abqa yafi wanzuwa, dawama. In ka shiga aljanna ba fita. Gadonka ɗaya na aljanna duniya ba ta saya ba, duniya ba ta saya ba. Yaranka na aljanna wuldanu mukhalladun ne. Kofunanka na aljanna, subhanallah, da irin abin shan da ake haɗawa, yara suna yawo da shi gidan aljanna, ‘ya'yan itatuwa suna maka lilo, matanka na aljanna budurwai suna nan a jere sun zauna suna kallon ka. Anan duk gudunka in ka ce mata huɗu shi kenan sai ya ce an rufe ma ƙofa ko? Ko kuwa? A can sai a yi maka mata 70 min huril ain, budurwai mutum 70 su jeru kana kallon su. Ni'ima a can da ni'ima, Allah ya ba mu ita. Allah ce wa ma utitu min shay'in fa mata'ul hayati dunya wa ma inda Allahi khairun wa abqa. Yafi alkhairi, yafi wanzuwa. Amma suwa za su samu? Allah ce lil ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan shine sharadin. Lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani da Allah. Ka yi imani da Allah? Eh, na imani. Wani irin imani kai? Eh, na san akwai Allah ba? Sunansa Allah? Shi yayi sama ba? Shi yayi ƙasa ba? Shikenan ka san Allah? A'a, ka san Allah da sunayensa da siffofinsa da aikinsa. Yana da sunaye, ka san su? Yana da siffofi, ka san su? Yana da aiki, ka san su? Yana da abin da yake so, ka yi? Akwai abin da bai so, ka nisanta? Fiyayyen abin da Allah bai so babu kamar shirka. To kai ka zunduma cikin shirkan, ko a sani ko a rashin sani. To kaga shiga aljanna kuma wani aiki ne. Ko a duniya, ɗalibi a makaranta, ana zuwa ana ɗaukan darasi, wasu a yi musu dictation, wasu su yi printing handout, wasu su yi wane ne photostat. Kai kana zaune, kai dai ɗalibi ne, ka wanke, ka goge, ka je ka zauna a aji, malami yana abin nan, kai kana kaɗa kafanka. Ka tashi ka zo gida, ka ci abinci, ka yi baccinka. Baka da handout, baka da discussion with your lecturers through internet. Baka da wasu research da kake yi. Kawai ran da aka zo aka buga result kuma ka zo kana so ka ga sunanka a cikin masu samun AAA. Zai yiwu? Wannan na duniya ne fa. Malamin fa mutum ne kamar kai. Ta yiwu ya yi kuskure ya baka, ta yiwu ya so ka ya baka, ta yiwu ya ji tsoron ka ya baka, ta yiwu ya baka don kuɗinka. Duk yana iya faruwa, amma baka samu ba. Ka ji ajin fa, ka zauna fa, har an tashi, eh, me yasa baka samu ba? Don baka yi karatu ka ba da ansan tambayan malami kamar yadda ya maka ba. Finish. To na Allah din ne ya aiko da manzo, ya saukar da littafi. Na'am, ai wannan aikin, ai ta karantarwa, shikenan kai kawai duniyar kasa a gaba. Damuwarka ‘ya'yanka su zauna ba ciwo, damuwarka a gidanka ya zama akwai abinci, damuwarka motar ka ta zama tana da mai, damuwarka aljihunka akwai canji. In haka ne duniya ta zauna lafiya. Kowa yana kuka, oho dai. Da wannan zaka shiga aljanna? Saboda haka, wa ma inda Allahi khairun wa abqa lil ladina amanu, waɗanda suka yi imani, suka san Allah, suka ji tsoron Allah, suka bauta wa Allah, suka ji tausayin bayin Allah, suka taimaka musu, suka ji muminai ƴan uwansu ne, suka yi musu fatan alkhairi. Sannan kuma suka dogara ga Allah, ba su dogara da abin da ke hannunsu ba. Mumini na haƙiƙa yana jin, wato yana da tawakkuli ga abin da ke wajen Allah fiye da abin da ke hannunsa. Fiye da abin da ke hannunsa. Yanzu kana da kuɗi, kana da kaza, kana da kaza, a'a, Ka dogara da abin da yake hannun Allah. Naka ɗin wani abu zai iya samunsa, amma na Allah ba abin da zai same shi. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Na'am.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Alhamdulillah, Allah ya sa albarka cikin abin da aka samu. Lokaci yayi, muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya ji kanmu, ba don halinmu ba sai don rahamarsa da jin kansa. Muna roƙon Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Akwai ƴan uwa da suke bukatan addu'a a wajen ƴan uwa musulmai don bukatunsu da suke da shi. Da mu da su muna roƙon Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Abin da muke tsoro Allah ya ba mu kariya. Ƴan uwa da suke da matsala na cututtuka wanda aka sani da wanda ba a sani ba, Allah ka ba su lafiya. Wayanda suke da cutar masu na jinnu ko masu na sihru, ya Allah ka sani, Allah ka yaye musu. Wayanda suke da cuta na taɓin hankali, Allah ka yaye musu. Wayanda suke da cuta na mahaifa, Allah ka yaye musu, Allah ka gyara musu mahaifansu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا الإخلاص في الغيب والشهادة. اللهم ارحمنا برحمتك الذي وسعت كل شيء يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. آمين.